Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa da Macijiya kashi na 13. Rintse idanuwanta Du'a ta a take ta fara ganin wasu halittu kala-kala da macizai tare da kambi na macizai, wato crown, a hannunsu suna nufar inda take da shi. Saurin buɗe idanuwanta ta yi tare da miƙewa tsaye ta ƙwalla wani irin razananniyan ƙara. A firgice gaba ɗaya suka miƙe tsaye daga barcin da suke jin ihun da Du'a ta kurma, yayin da suka fara ja da baya-baya. Nasirin wacce ke kusa da Du'a ce ta yi saurin tashi tsaye, sannan ta kalli Du'a cike da damuwa ta ce, "Me ya faru? Me yasa ki fasa wannan irin ihun tamkar wacce aka zo zarewa rai?" Dafe kanta wanda ke mata mugun sarawa ta yi yayin da ta fara ganin dishi-dishi tare da wani irin jiri mai ƙarfi. Saurin dafa kafaɗar Nasirin ta tare da faɗin, "Ina ganin wasu abubuwa, ban san su waye ba, suna ƙoƙarin nufo inda nake da wani abu a hannunsu." Ta faɗa tare da saurin dafa kanta ta ce, "Kaina yana min ciwo, ina son zan kwanta, don Allah kada ku ji tsoro na, kwantar da hankulanku, babu abin da zai faru, kun ji?" Ta faɗa tare da kwanciya a kan gadonta. Komawa su ma 'yan ɗakin suka yi wajen kwanciyarsu. Da safiyar Allah Du'a ta tashi da wani irin matsanancin ciwon kai da zazzaɓi. Kallo ɗaya za ka yi wa su Maryam kasancewa suna cikin damuwa. Gaba ɗaya sai kai kawo suke a ɗakin, daga mai dafa ruwan zafi sai mai shafa mata addu'a. Gaba ɗaya hankulansu ya ƙi kwanciya ganin irin halin da take ciki. Du'a wacce ke lulluɓe cikin bargo ta kalle su ta ce, "Nasirin, ya kamata a ce kun riga da kun tafi aji. Ba na so ta dalili na ku rasa lectures. Don Allah ku tafi, kar ku damu da ni, zan kula da kaina." Kallon Maryam ta yi damuwa bayyane kan fuskarta ta ce, "Haba Du'a, yaya za mu iya tafiya class bayan ganin halin da ke ciki?" Mayar da kallonta Nasirin ta yi kansu Du'a ta ce, "Ƙwarai kuwa Du'a, ta yaya za mu iya tafiya class mu bar ki cikin wannan mawuyacin halin? In dai saboda kada mu rasa lectures ne, to kar ki samu damuwa. Ai na san ba za a rasa wanda zai taimaka ya ba mu note ɗin da aka yi ba, ko kuma ya faɗa mana topic ɗin da aka yi, kin ga sai mu je mu yi searching ɗin abinmu. Don haka kar ki samu damuwa, za mu zauna da ke a nan kuma insha Allahu babu abin da zai same ki." A wahalce Du'a ta rintsa idanuwanta yayin da take ji tamkar kanta zai fita da gangar jikinta. Miƙewa su Maryam suka yi tare da cewa, "Du'a, bara mu je clinic domin mu karɓo miki magunguna don ki samu sauƙin jikinki." Maryam ta faɗa tare da jan hannun Nasirin suka fice daga cikin hostel ɗin. "Wane ne ya turo ku wannan ƙasar? Na ga dai wannan aikin ni aka ba wa, sam bai kamata a ce an ba wa wani daban aikin nan ba bayan ni aka ba wa aikin nan tun farko." Kallonsa su ukun suka yi cikin girmamawa, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Sir, ka yi haƙuri, wannan aikin umarni ne daga mai martaba, ya ce yana buƙatar 'yarsa kafin faɗuwar rana ta yau, kuma mun riga mun ɗaukar masa alƙawarin cewa ba za mu taɓa dawowa masarauta ba tare da 'yarsa Nasirin ba. Ɗan jim Umar ya yi sannan ya ce, "Amma minista haka ya ce min wannan aikin da ni ya dace ba da kowa ba. Da ni wannan aikin ya fi cancanta ba da kowa ba." "Eh, tabbas maganar ka gaskiya ce, wannan aikin da kai ya dace ba da kowa ba. Amma saboda an ji shiru a masarauta ba labarin Nasirin ya sa mai martaba ya ce mu mu je mu ɗauko ta," cewar ɗaya daga cikin jami'an. Shi kenan kawai Umar ya furta sannan ya ƙara da cewa, "Ina so gaba ɗayanmu mu haɗa kawunanmu guri guda domin cimma wannan babbar damar da take tunkaro mu. Mu haɗa kai mu ƙwamushe su tare da cikawa sarki alƙawarinsa." Hakan ya yi gaba ɗaya suka furta yayin da ɗaya daga cikinsu ya ce, "Mun yarda da maganarka, za mu yi tamkar yadda ka faɗa, amma da sharaɗi." Mai da hankalinsa kansu Umar ya yi, ya ce, "Wane sharaɗi?" Amsa gaba ɗaya suka ba shi da cewa, "Sharaɗin shi ne duk abin da sarki ya mallaka mana ba za a raba da kai ba. Zai zamto cewa na iya mu kaɗai ne, yayin da kai kuma naka shine ƙarin matsayin da za ka samu a wajen sarki." Shiru Umar ya yi kamar mai nazari, kwatsam suka ji ya ce, "Na amince, in dai har za mu yi nasarar mayar da ita fada to ba da damuwa da kason da za a baku. Ni burina kawai na taimaki al'ummar ƙasata na Telugu. Muddin muka yi nasarar mayar da Nasirin masarautarsa ta Bahana a yau ɗin nan, to babu makawa sai na kashe ku tare da kashe wannan banzan mai suna Ahmad da kuma Amir," ya faɗa a cikin zuciyarsa. Zama suka yi baki ɗaya yayin da suka fara shirye-shiryen yadda abin zai tafi. Miƙewa tsaye Umar ya yi sannan ya ce.
Zan je cikin makarantar Northwest University yanzu, sannan na yi wasa da hankalinta domin sace ta. Ku kuma ku biyo ni duk inda kuka ga na shiga saboda tsaro ba don tsoro ba. Amma kafin nan dole sai na ƙwamuso Amir domin shi muka fi buƙata. Shikenan, gaba ɗaya suka faɗa. Yana kaiwa nan ya ɗauki mukullin motarsa tare da ficewa daga cikin falon ya nufi wajen parking space. Shiga motar ya yi tare da tada ta ya bar gidan. Jin ƙarar wayarta ta yi daga cikin aljihun rigarta ya sa ta yi saurin dafa kafaɗar Maryam ta ce, "Maryam, ki yi haƙuri ki jira ni a clinic ɗin, ina son zan je na yi fitsari ne, ya matse ni sosai." "Ok, to mu je na raka ki, in ya so sai mu taho tare," cewa Maryam. "A'a Maryam, kin ga mun baro Du'a cikin ciwo, tana matuƙar buƙatar magani. Kin ga bai kamata mu tsaya wasa ba. Ki je clinic ɗin ki karɓo maganin, in ya so bayan na gama fitsarin zan zo na same ki." "Tom shi kenan, amma na tambaye ki, ta yaya za ki iya sanin inda clinic ɗin yake bayan kuma ke ɗin sabuwar ɗaliba ce a makarantar nan? Kuma ba kya tunanin cewa idan na bar ki ke kaɗai mutane za su yi tunanin Du'a ce alhalin ba ita ba ce?" cewa Maryam. "Kar ki damu Maryam, ni na san yadda zan yi na isa gare ki, ke dai ki je. Kuma batun cewa idan ɗaliban makarantar nan suka gani za su ɗauka Du'a ce, wannan ba damuwa ba ce, daɗin abin ba za su dake ni ba." Murmushi Maryam ta yi sannan ta ce, "Gaskiya ne. Nasirin, na faɗa haka ne saboda ba ki da maraba da Du'a, kamar ku ta ɓaci sosai. Abin da ya ɗan bambanta ku shine hali da kuma yanayin yadda kike magana baya fitowa daidai kamar na Du'a. Kin ga bara na je kar na ishe ki da surutu," ta faɗa tare da nufa clinic ɗin. Binta Nasirin ta yi da kallo har ta ɓace mata da gani. Ganin cewa Maryam ta riga da ta tafi sa ta yi saurin ɗauko wayarta daga cikin aljihun rigarta. Sannan ta goge shi domin gaba ɗaya gumin jikinta ya lulluɓe kan fuskar wayar. Ganin lambar Amir ne bayyane kan fuskar wayar ya sa ta yi dialing lambarsa. Ringing biyu zuwa uku Amir ya ɗaga wayar, sallama riƙe a bakin shi. Amsawa Nasirin ta yi da alaikumussalam sannan take ƙoƙarin yin magana. Dakatar da ita Amir ya yi da faɗin, "Nasirin, ina kika saka wayarki? Tun jiya nake ta kira ba kya ɗagawa. Ni farko ma na ɗauka cewa ko an sace ki ne. Allah ya tsare, wallahi wayar tana cikin jaka ne shi yasa ban samu damar ɗagawa ba. Gaba ɗaya na manta da ita sai yau na tuna na ɗauko ta daga cikin jaka, shine yanzu na ga kiranka shi yasa na bi kiran." "Shi kenan," Amir ya faɗa sannan ya ce, "Nasirin, akwai fa gagarumar matsala." Cike da damuwa Nasirin ta ce, "Inna lillahi, matsala kuma, wace iriyar matsala?" Amsa Amir ya bata da cewa, "Sarki ya saka ɗaya daga cikin ɓoyayyun jami'an masarauta yana bibiyar mu, sannan ya dinga ganin shige da ficen mu. Don ko jiya ma sai na ga ɗaya daga cikin jami'anmu mai suna Umar a makarantar nan. Kuma alamu ya nuna cewa ya san da zamanki a cikin makarantar nan. Don haka ya zama wajibi ki tattara inaki inaki yau ɗin nan, sannan ki same ni a tashar jirgin sama don mu bar wannan garin. In ba haka ba zai kama ki ya mayar da ke masarauta ba tare da kin cika ƙudurinki na ganin mahaifiyarki ba." Shiru Nasirin ta masa, can kuma ta ce, "A'a Amir, babu inda za mu ƙara zuwa daga wannan wajen. A yanzu na riga da na gano inda mahaifiyata take, don haka babu amfani muna wahalar da kanmu wajen caccanza gari. Yanzu na san inda zan samu mahaifiyata." "What?" Amir ya faɗa, mamaki bayyane kan fuskarsa, can kuma ya ce, "Da gaske kin gano inda mahaifiyarki take ko kuwa wasa kike yi min da hankali?" Amsa Nasirin ta bashi da cewa, "Ƙwarai da gaske, gaskiya nake faɗa maka ba ƙarya ba. Izuwa yanzu na san inda mahaifiyata take." "Alhamdulillah," Amir ya furta sannan ya ƙara da cewa, "Bayan waɗannan shekarun da muka ɓata muna neman mahaifiyarki, daga ƙarshe dai yanzu mun samo inda take. Na tabbata za ta yi farin ciki sosai idan ta ganki. Kin ga sai mu mayar da ita fada ta dinga rayuwa da mu a can." "Hakan ba zai yiwu ba Amir, mahaifiyata ba ni kaɗai ta haifa ba," cewar Nasirin, wanda idanuwanta suka fara ciko da hawaye. Cikin rashin fahimtar maganar ta Amir ya ce, "Ban fahimce ki ba Nasirin, kamar ya ba ke kaɗai mahaifiyarki ta haifa ba?" "Ƙwarai kuwa Amir, gaskiya nake faɗa maka, ba ni kaɗai mamata ta haifa ba. Tana da wata ‘ya mai matuƙar kama da ni." "What?" Amir ya furta sannan ya ce, "Mai kama da ke kuma? Ko dai waccan yarinyar da muka gani kwanaki a bakin hanya ita da ƙawarta kike nufi?" Amsa Nasirin ta bashi da cewa, "Ƙwarai kuwa ita nake nufi. Amma ta ya kika san da cewa ita ɗin ‘yar uwarki ce?" Amsa Nasirin ta kuma bashi a karo na biyu da cewa, "Na gane hakan ne a jiya da daddare saboda na ga sarƙar mai tambarin masarautarmu, kuma babu tantama irin sarƙar wuyana ne. Bambancin kawai shine Sunan da ke jiki daban-daban ne, ni Nasrin ne a jiki, ita kuma Joda. Kuma sunan da na ji suna kiranta da shi shine Du'a. Ban san kuma wace ce Joda ba. Kuma bayan nan ma, na nuna mata hoton mahaifiyata, sannan ta jaddada min cewa wannan mahaifiyarta ce. To kin ga hakan ya yi sosai, ai kuwa dole ne yau na shigo makarantar ku domin na ƙara ganewa idona. Kuma yauwa, na tuna miki, gobe ne birthday ɗinki ko? Amsa Nasrin ta bashi da cewa, kamar gobe ne, ni gaba ɗaya ma na manta sai yanzu da ka faɗa. Tabbas gobe ne birthday ɗin. Masha Allah, kin ga ya kamata mu ɗan haɗa wani party ko da ƙarami ne domin taya ki murna, hakan sai ya fi ƙayatarwa. Jin ana ƙwanƙwasa ƙofar room ɗin hotel ɗin da yake ciki ya sa Amir cewa, "Ok, kar ki damu, ina zuwa, za mu yi magana anjima, na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa ne." Shi kenan kawai Nasrin ta faɗa tare da katse wayan, ta sauke wani nannauyin ajiyar zuciya. Kalle-kalle Nasrin ta fara yi yayin da ta fara tunanin ta ina za ta bi domin zuwa clinic ɗin da Maryam take. Can ta hango Ahmad zaune ƙarƙashin rumfa na bishiya, gefensa kuma laptop ne yana dannawa. Ƙarasawa inda yake zaune ta yi, bakinta ɗauke da sallama. Ko amsa sallamar bai yi ba, yayin da ya kamar bai san da zuwan mutum wajen ba. Ganin haka ya sa Nasrin yin tunanin cewa ko aikin da yake yi ne cikin system ɗin ya sa bai san da zuwan ta wajen ba. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Bawan Allah, ina tambaya." Ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba ya ce, "Me kike buƙata?" Amsa Nasrin ta bashi da cewa, "Ina buƙatar taimakonka ne don Allah. Ƙawata ce ta je clinic karɓo magani, ni kuma sabuwar ɗaliba ce a makarantar nan, ban san ko ina ba. Shi ne na ganka daga nesa na ce bara na zo na tambaye ka ko Allah ya sa kai ka sani." Mamaki da takaici ne ya kama shi jin irin tambayar da ta mai. Matsar da system ɗin ya yi gefe guda sannan ya ɗaga kanshi ya kalle ta. A tare lokaci ɗaya suka haɗa ido. Baki sake ya bi ta da kallo sannan ya ce, "Dama ke ce? Ai ban yi tunanin cewa za ki iya zuwa ki buƙaci taimakona ba. Da a ce ba na wajen lokacin da Umar yake ƙoƙarin baki zoɓo ki sha, da tuni kin daɗe da barin duniyar nan. Amma inda Allah ke ikonsa shine ina wajen. Don haka ki bar nan wajen kafin na nuna miki ɗayan ɓangare na mara kyau." Sai a lokacin Nasrin ta san da cewa ba ita yake nufi ba, Du'a yake nufi. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yi min gurguwar fahimta ne. A gaskiya ni ba Du'a ba ce, ni sunana Nasrin, ni jiya na zo makarantar nan." Binta Ahmad ya yi da kallo ba ki da hankali, yayin da ya ji kamar ya samu guduma ya fasa a ƙoƙon kanta saboda takaici. Cikin huci ya ce, "Wato kin maida ni sa'anki mara hankali ko? Ban san abin da nake yi ba kenan. Ni za ki mayar wawa wanda bai san me yake faɗa ba? To kada ki yi kuskure ki fusata ni a wajen nan, don wallahi komai zai iya faruwa. Ni fa na gaya maka ba ni bace wacce kake tunani, ita daban ni daban. Mu ɗin muna matuƙar kama da juna ne shi yasa, amma sam ni ba wacce kake magana a kai ba ce." Miƙewa tsaye Ahmad ya yi tare da nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Maza zo ki bar wajen nan kafin na yi miki abin da har duniya ta naɗe ba za ki manta da ni ba." Amir na buɗe ƙofar kawai ya ji an bankaɗo shi cikin ɗakin. Da sauri ya ɗaga idanuwansa domin ganin waye. Can idanuwansa suka sauka akan na Umar wanda gaba ɗaya fuskarsa ta yi jajir saboda ɓacin rai. Ganin Umar ne ya sa Amir saurin miƙewa tsaye ya nufi wajen wayarsa da mugun sauri tare da saka ma wayar record. Zuwa dab da shi Umar ya yi tare da shaƙe masa wuya ya ce, "Wa ya baka izinin fitar da Gimbiya Nasrin daga cikin masarauta? Maza faɗa min kafin ka baƙunci lahira." "Ni fa ban san me kake faɗi ba, ni sam ban fitar da Gimbiya Nasrin ba, kuma ni magana bai taɓa haɗa mu ba." Maganarsa ce ta dakata sakamakon jin naushi a bakinsa. Ƙara ya saki tare da dafa saitin bakinsa yayin da yake jin wani irin raɗaɗi. Ƙara dunƙule hannunsa Umar ya yi a karo na biyu ya ce, "Zan ƙara maimaita maka, wane ne ya baka izinin fitar da Nasrin daga cikin masarauta?" A fusace Amir ya ture shi ya faɗi yayin da ya nufi hanyar waje da gudu. Ganin hakan da Umar ya yi ya sa shi saurin zaro bindigarsa daga cikin aljihu ya saita daidai ƙafarsa sannan ya harbe sa. Faɗuwa Amir ya yi tare da sakin wani irin azababbiyar ƙara. Jin ƙarar bindiga da ma'aikatan hotel ɗin suka ji ya sa gaba ɗayansu nufar ɗakin da suka jiyo wannan ƙarar. Buɗe ɗakin manaja ya yi yayin da suka ga Amir a zaune, idanuwansa sun yi jajir, ƙafafuwansa lulluɓe da bargo. Kallonsa manaja ya yi sannan ya ce, "Fatan komai lafiya ko? Daga nan wajen muka jiyo wata ƙara."
Cikin dasasshiyar murya Amir ya ce, "A'a, ba a nan ba ne, kun yi saɓani ne gaskiya," ya faɗa tare da cije leɓensa yana daɗa jin wani irin azabar zafi a ƙafarsa. Shi kenan kawai ya faɗa sannan ya yi wa ma'aikatan alama da su fice daga cikin ɗakin. Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya suka fice daga ɗakin, ya rage iya manaja ne da Amir. Kallonsa Amir ya ce, "Manaja, ka taimaka min, rayuwata tana cikin hatsari. Don Allah ka taimaka ka fitar da ni daga cikin hotel ɗin nan, na roƙe ka." Kallonsa manaja ya yi yayin da lokaci ɗaya ya bushe da dariya. Fitowa shi ma Umar ya yi suka ci gaba da ɓaɓɓaka dariya tamkar zautattu. Ikon Allah, daga tambaya sai zagi, shi kenan ma ka yi haƙuri ka yi zamanka, ba na buƙatar taimakon naka, cewar Nasirin. Daidai nan ta ji wayarta tana ringing, ɗauko wayar ta yi. A take gabanta ya mummunan faɗuwa ganin sunan da ke rubuce kan sikirin ɗin. Baki na rawa Nasirin ta ce, "Mai martaba." Mai martaba kuma me yake buƙatar na yi masa? Jin kamar muryar Maryam daga bayanta ya sa ta yi saurin katse wayar sannan ta kalli Ahmad ta ce, "Allah ya baka haƙuri sarkin fushi." Tana kaiwa nan ta juya suka haɗa ido da Maryam. Murmushi ta sakar wa Maryam sannan ta ce, "Har kin iso?" Amsa Maryam ta bata da faɗin, "Eh wallahi na siyo. Tun ɗazu nake jiran zuwanki cikin clinic ɗin har yanzu shiru ya sa na taho kawai sai kuma na ganki a nan wajen. Ki yi haƙuri Maryam, na miki ƙarya cewa na san wajen. Maganar gaskiya ni babu inda na sani kuma na san baki ji daɗi ba. Don Allah ki yi haƙuri kin ji," cewar Nasirin. Haba Nasirin, wallahi ni ban ji haushi ba sam, kar ki damu babu komai ba. Taho mu yi sauri mu kai wa Du'a maganin kin ji? Tom Nasirin ta faɗa yayin da ta ƙara jin wayarta na ringing a karo na biyu. Saurin katsewa ta yi tare da kashe wayar baki ɗaya gudun kan Maryam ta gano ita ɗin wace ce. Mai da kallonta kan Nasirin Maryam ta yi ta ce, "Yauwa Nasirin, me kika je yi wajen Ahmad?" Cikin rashin fahimtar Nasirin ta ce, "Waye Ahmad?" Nuna Ahmad Maryam ta daga can nesa sannan ta ba wa Nasirin amsa da cewa, "Wancan shi ne Ahmad." Oh, sai yanzu na gane shi, yauwa. Shin wane ne wannan ɗin a makarantar nan? Na ga kamar yana jiji da kai ga taƙama sai izzar tsiya. Da me yake taƙama, shin da kuɗi ko kuma mulki? Amsa Maryam ta bata da cewa ko ɗaya, sam baya ji da kuɗi ko mulki. Shi dai kawai yana da izza sannan baya shiga harkar kowace mace da kika gani a makarantar nan. Mata da dama suna shige masa amma shi sam ba tasu yake ba. Mutum ne kamar kowa sai dai kawai ya tsani shiga harkar mutum da dai sauran abubuwa da ya danganci wannan na makarantar. Kuma bayan nan ma shi ne shugaban ɗalibai na wannan makarantar. Jinjina kai Nasirin ta yi ta ce, "Gaskiyan shi ne, wato mu je kawai kar da mu ɓata lokaci." A tare suka wuce cikin hostel ɗin yayin da gaban Nasirin yake tsananta faɗuwa. Inna, kada ki bari su tafi da ni don Allah. Za su kai ni tsibirin macizai, ki cece ni Inna, ba na so. Ta faɗa yayin da suke daɗa tafiya da ita can cikin jeji mai matuƙar hatsarin gaske. Inna na ƙoƙarin cetar ta amma hakan ya ci tura domin gaba ɗaya jikinta a ƙame yake ta kasa motsa ko da hannunta ne. Rintse idanuwanta Inna ta yi sannan ta buɗe su a hankali. Gabanta ne ya mummunan faɗuwa sakamakon arba da ta yi da Du'a mutum rabi macizai. Da sauri-sauri Inna Wuro ta fara ja da baya. Murmushi Du'a ta sakar mata tana mai faɗin, "Na dawo." Macijiya ta bayyana. Yanzu zan koma aikina. Kuma kada ku kuskura ku ce za ku dakatar da ni domin yin haka babban hatsari ne a gare ku. Riƙe kanta Inna Wuro ta yi tare da fara karanto duk addu'o'in da ya zo bakinta. Mayar da kanta ta yi kan Du'a ta ce, "Du'a, ke ce da gaske ko kuwa aljana ce?" Amsa Du'a ta bata da cewa, "Ƙwarai kuwa ni ce nan ba aljana ba. Ina so na isar miki da wani saƙo. Maza ki je ki tambayi mahaifiyata wace ce ni, me yasa ni ruwa biyu ce, me dalilin haka? Dole ina buƙatar amsar ta nan ba da daɗewa ba. Maza maza ki je yanzu." Firgigit Inna Wuro ta farka daga mummunan mafarkin da take. Saurin dafa kanta ta yi wanda yake mata mugun sarawa yayin da ta dinga karanto addu'o'in tsari daga mutum ko aljan. Kallonta mahaifiyar Du'a ta ce, "Lafiya dai ko? Babu abin da yake damun ki?" Mai da kallonta kan mahaifiyar Du'a Inna Wuro ta ce, "Babu komai, amma shin don Allah zan iya yi miki wata tambaya?" "Eh, babu matsala, Allah dai ya sa na sani." Tattaro nutsuwarta Inna Wuro ta yi sannan ta ce, "Shin Joda ita ɗin asalinta mutum ce ko kuwa ita ɗin ba mutum ba ce?" Ɗan jim mahaifiyar Du'a ta yi yayin da ta zaro idanu waje don ba ta yi tsammanin wannan tambayar Inna Wuro za ta mata ba.
Kin yi shiru, ina so ki faɗa min gaskiyar lamari. Idanuwanta ne ya cicciko da hawaye yayin da ta fara tuno irin gwagwarmayar da ta sha a cikin masarautar Satabahana, dalili kuma shine saboda Joda. Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta ce, "Zan faɗa miki amma amana zan baki. Ina so ya kasance daga ni sai ke sai kuma Ubangijinmu ne kaɗai zai ji wannan maganar. Ba na son bayan ke wani ko wata ji wannan sirrin, domin kuwa babban sirri ne wanda ban taɓa fitar da shi ba, kuma na yarda da ke ne yasa zan faɗa miki gaskiya. Shi kenan ki faɗa min, na yi miki alƙawari babu wanda zai ji daga bakina, wannan alƙawari na ne," cewar Inna Wuro. Tam shi kenan, na ji daɗin hakan. Maganar gaskiya ita ce Joda ba asalin mutum ba ce, ita ɗin macijiya ce, macijiya mai kawuna biyar, sarauniya kuma gimbiya ta rukunin macizai baki ɗaya. A take Inna Wuro ta ji zufa na keto mata daga kowane sashi na ɓangare na jikinta. Baki na rawa ta ce, "Kina nufin Du'a macijiya ce ba mutum ba? Kenan hasashe na ya tabbata kenan cewa ba mutum ba ce. Kenan duk tsawon wannan lokacin macijiya muke rayuwa da ita ba mu sani ba. Na san da cewa muddin 'yan ƙauyen nan suka gane cewa Du'a ba mutum ba ce ba za su bar ta da rai ba. Dole sai sun san yadda za su yi su kashe ta. Amma garin yaya ta zama ita ɗin macijiya bayan ke mutum ce, mahaifinta mutum ne?" Amsa mahaifiyarta ta bata da cewa labari ne mai dogon zango, kuma shekarun da kuka ɓata ita da ita ba tare da ta san ita macijiya ba ce. Amma muddin gobe rana ta faɗi ta cika shekaru 20 a duniya, za ta san ita ɗin wace ce, kuma komai zai iya faruwa idan ba a dakatar da faruwan hakan ba. Kallonta Inna Wuro ta ce, "Na faɗa wa mai gari, ya ce ya kira ba a ɗagawa. Ya ce zai tura mutanenmu na ƙauyen nan su je su dawo da ita. Ni na hana shi yin hakan saboda ba na son a takura mata. Maza yanzu ki je ki sanar masa cewa ya yi gaggawan kiran Du'a saboda kin yi mafarkin cewa wani mummunan abu na shirin faruwa da ita," cewar mahaifiyar Du'a. Shi kenan, Inna Wuro ta furta, daga bisani ta dafa gadon ƙarfenta da ke ɗakin ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin. Yanzu ya za a yi kenan? Mun riga mun fito da Amir daga cikin hotel ɗin nan ba tare da mun bari kowa ya sani ba. Yanzu kuma gashi za mu wuce ta wajen jami'an tsaro, kuma ina da tabbacin cewa dole za su duba cikin motarmu. Yanzu idan suka duba suka gan shi cikin wannan halin me za mu ce musu? Kuma ya kamata mu kai shi asibiti cikin hanzari saboda jinin shi ya zuba sosai. In ba haka ba zai rasa rayuwarsa. A fusace Umar ya ce, "Ya rasa rayuwarsa mana, wa ya dama? Ai ni so nake ma ya mutu domin duk wanda ya ci amanar masarautar Satabahana to hukuncinsa kisa ne. Wannan ni zan kashe shi da kaina, kawai ku ja mota mu je, ku zuba ido ku ga abin da zan yi." Tada mota ɗaya daga cikin jami'an ya yi sannan ya nufi hanyar da jami'an tsaro suke. Amir kuwa gaba ɗaya ya jigata, jinin shi ya sauka sosai. Babu abin da yake yi sai addu'a. Ƙarasawa inda jami'an suka yi yayi, yayin da jami'an suka tare su. Ganin haka da Umar ya yi ya sa shi murza idanuwan shi da ɗan yatsan shi. A take idanuwan suka kaɗa suka yi jajir. Fitowa ya cikin basaja ya fara kakkarwa, hawaye na bin ƙuncin shi. Ya ce, "Yallaɓai, ku taimaka ku bar mu mu wuce, ɗan uwanmu yana cikin hatsari sosai. Muna son mu kai shi asibiti ne cikin gaggawa don Allah." Kallon juna jami'an suka yi sannan suka ce ya buɗe motar, suna son ganin shi. Buɗe ƙofar motar yayi, kallon Amir jami'an suka yi yayin da suka ga da gaske ba shi da lafiya. Alama suka yi musu da su wuce. Godiya sosai Umar ya shiga yi musu yayin da ya shige shi ma cikin motar, daga bisani suka bar harabar wajen. Sai da suka ɗau lokaci kafin su isa cikin asibitin. Fakin suka yi yayin da suka fito da Amir daga cikin mota suka fara ƙwallawa nurses da likitoci kira. Cikin ƙanƙanin lokaci nurses suka zo tare da shigar da Amir cikin emergency room. Kallon su Umar ya ce, "Ku jira ni a nan, kada ku tafi ko'ina, ni zan je na sato Nasrin sannan ku kuma ku wuce da ita airport." Shi kenan kawai gaba ɗaya suka faɗa. Karɓar makullin motar ya yi sannan ya shiga ciki tare da tada motar ya bar harabar asibitin. Bai ɗauki lokaci ba ya isa makarantar. Kai tsaye wajen parking space ya nufa tare da yin parking. Fitowa ya nufi department ɗin su Du'a. Can ya hango su Jennifer sun haɗa group ɗinsu na munafurci. Ba tare da jinkiri ba ya nufi wajen su. Sallama riƙe a bakinsa. Cikinsu babu wacce ta amsa illa jan tsaki da suka yi, suka ci gaba da harkokin gabansu. Sam Umar bai ji haushin hakan ba domin ya san babu abin da zai kawo shi in ba tambayar ina Du'a take ba. Gyaran murya ya yi sannan ya ce, "Bayan Allah, don Allah ina Du'a take, ko kuma ku yi min kwatancen inda take na je gare ta."
Kallon sa Amina ta yi a ƙasƙance ta ce, "Wacce daga cikin Du'a ɗin? Don mu yanzu du'o'i guda biyu ne, ba mu san wacce daga ciki ba." Murmushi Umar ya ce, "Du'a dai 'yar department ɗin medicine, ita ɗin guda ɗaya ce ba biyu ba. Za ku ganta wata fara kyakkyawa, zubinta kamar ba na 'yan Najeriya ba." Kallonsa gabaki ɗaya suka yi, ganin kamar yana ƙoƙarin kawo musu rainin hankali. Miƙewa gaba ɗayansu suka yi, yayin da Jennifer ta ce, "Kenan ta fi mu kyau ko me kake nufi? Mu ɗin munana ne kenan?" Rabu da shi Jennifer, bai san da su waye yake magana ba. Bar ganinka kana da kyau ka yi tunanin za ka ruɗar da mu, don kuwa duk kyanka baka tako ƙafar Ahmad ba, kuma ko tsayuwa ba za ka iya yi a inda shi ɗin yake ba domin muninka a kusa da shi, cewar Khadija. Murmushi Umar yayi ya ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba, ban ce kuma ku munana ba ne, yanzu daga tambaya sai abu ya fara zamowa rigima, zan fa iya nemo ta da kaina, ba wai ba zan iya ba." Kamar haɗin baki gaba ɗaya suka kwashe da dariya, inda Amina ta ce, "Ka san za ka iya nemo ta, menene na buƙatar taimakon mu? Tun farko ka san za ka iya nemo ta a inda take, to menene dalilin zuwanka ka same mu? Wawa banza, na ga alamar neman suna kake, to wallahi idan baka yi wasa ba zan kira Ahmad yanzun nan ya maganin ka. Kada ku samu damuwa, ba laifinku ba ne, laifina ne da na zo na same ku." Umar na kaiwa nan ya bar wajen su Jennifer. Sai da ya karaɗe kowane aji da gadin na makarantar bai ga Du'a ba, a hankali ya fara sauke ajiyan zuciya saboda gaba ɗaya ya gaji sosai. Kusa da gadin ya nufa tare da zama a wajen tare da furzar da iska mai zafi ya ce, "Wannan wani irin mummunan rana ce, sarki ya ce a dawo masa da ‘yarsa kafin faɗuwar rana ta yau, yanzu kuma na duba ko ina ban ganta ba. Wai ina ta shiga ne? Ina buƙatar ki Du'a, don Allah ki bayyana." Daga bayansa ya ji an ce, "Me yasa kake neman ta?" Da sauri ya miƙe tsaye tare da juyawa da sauri. A take suka haɗa ido da Ahmad, gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa ganin yadda fuskar Ahmad yake a murtuke, yayin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Cikin huci Ahmad ya ce, "Me yasa kake neman ta? Kai ɗin waye? Menene shirinka akan Du'a? So kake ka kashe ta ko? Dama na san kai ɗin ɗan basaja ne maƙaryaci. Maza ka faɗa min waye ya turo ka kafin na ɗau mummunan mataki a kanka yanzun nan," ya faɗa a fusace.
Cike da tsoro Umar ya fara ja da baya. Cikin dakewa ya ce, "Ita ɗin ai ba muharramarka ba ce da za ka tare ni kana yi min waɗannan tambayoyin. Sannan ba ruwanka da ita, domin ita ɗin masoyiyata ce ba taka ba." "Ƙarya kake, Du'a ba masoyiyarka ba ce. Du'a ta Ahmad ce kaɗai ba ta kowa ba. Kuma muddin baka bar bibiyar rayuwarta ba sai na saka ka ɗanɗani kuɗarka." Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, "Gobe ne ranar zagayowar ranar haihuwarta. Idan har da gaske kana son ta, to gobe ka bayyana mata, sannan ka kawo mata kyauta, ka ga kyautar wanda za ta karɓa, shin nawa ne ko kuwa naka?" "Shi kenan na ji, amma ka sani cewa muddin idan na gano kai waye sai na hukunta ka." To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai nan gaba idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.